Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Da farko dai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi kuma ya kawo mu a zamanin aikin Annabi alaihi salam, bai yi mu kafin aiko shi ba. Mun gode wa Allah akan wannan. Sannan al'ummar da Allah ya kawo a zamanin Annabi alaihi salamu ya sa mu cikin ummatul ijaba, wanda suka amsa masa salsala, ba wanda suka bijire masa ba. Sannan muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya sa mu cikin wanda suka amsa masa din, kuma ya kaddara cewa mun damu da abin da ya shafi Annabi alaihi salam. Wannan godiya ga Allah, ban taɓa aunawa ba, ban kuma tsara ba a kan kaina, amma duk abin da ne a rayuwata ta duniya na lakca da aka tantance sai aka samu magana akan Annabi alaihi ita ce ta haura kowanne, ko ba tsara aka yi ba. Na gode wa Allah subhanahu wataala da ya min wannan muwafaka. Sannan ina jan hankalinmu akan abin da ya shafi Annabi alaihi ba a yinsa da wasa. Duk wanda ya ce maka ni na Annabi ne alaihi salam, to riƙe shi hannu biyu ka girmama shi. Wannan abu da ya faru yanzu aka yi wa ita Madina wannan wato alfarma, aka ba ta laƙabin khadimatul rasuli sallallahu alaihi wasallam ko khadimatul rasuli sallama, neman albarka ce ta sai na Anas ibn Malik radiyallahu anhu, wanda lokacin da ya je Madina alaihi salamu, Rumaisa Ummu Sulaim ta ɗauki Anas ibn Malik ta kai wa Annabi alaihi salamu, ta ce ga hadimi na baka, yi maka hidima har ƙarshen rayuwarsa. Haka ya riƙe shi ya zauna tare da Annabi alaihi salamu har sai da Annabi alaihi salam ya bar duniya. Akwai daga cikin mutane wayanda suka yi alkawari har su gama rayuwarsu, da yadda suka ga mutumin Madina za su dinga yi masa hidima. In kaya siya su za su ɗauka, za su je gidansu ɗebo masa ruwa, za su kai masa niƙa, su ce fa ne ba don komai ba saboda Anas yi wa Annabi alaihi hidima a rayuwarsa, da aka duk mutumin Madina ya cancanci a yi masa haka. To wannan mukami da wannan abu da aka faɗa, wanda bai san Annabi alaihi zai ɗauka abu ne mai sauƙi, ba abu ne mai sauƙi ba ƙwarai da aniya. Yana da daraja, yana da kima a danganta mutum ga Annabi alaihi, kuma a ce wannan mansabi wanda Anas ya riƙe wa Annabi alaihi salam har Annabi sai ya je gidansa da mahaifiyar ya sallah, ya ce Allah na roƙe ka kaso su ina son su, kaso su ina son su. To Allah ya tarfa mana wannan albarka, Allah ya fidda shaidan a cikin al'amura, kuma Allah ya sa wanda duk yake wannan muhalli ko wani nasa yake wani guri da masoya, duk wata cuta da wani yake da ta jiki, na roƙe ka Allah kar ka bari ya tashi da gurin da sai ka sa masa waraka. In yana da cuta ta zuci sai ka sa masa waraka, ka wanke zuciyar, ka wanke zukatanmu. Ina roƙonka ka tarfa mana albarkar hasken zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina roƙonka Allah harasanmu ka cire dafi daga ciki su zama harasa ne salimai lafiyayyu, wadda duk kalmar da za su faɗa mai ƙanshi ce wacce take tattare da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Na roƙonka Allah baitin da mai ishirin ya ƙare da shi, amitina ala tasdiqina bisdifa'ihi, ka karɓi ramu mun yadda cewa shi ka zaɓa a dukkan halittarka, kar ka jarrabe mu da ƙinsa alaihi salam ko abin da ya shafe shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ishiriniya an yi ta an faɗi baituka masu yawa, an zo da baitin da ya fi kowane baiti.
Yabo a cikin 20 gaba ɗaya shine yurihu min albalwa yuzihu anir raɗa. Dukkan abin da yake cikin baitin dangon gaba ɗayansu babu baitin da ya kai shi duk faɗin ishiriniya. To ba mahallin da zan yi sharhi bane akan wayannan kalmomi, amma dai na nusar da mu akan wannan. Sannan Malam Abdulaziz ya ja kasida ta Sheikh Yusuf Nabahani wadda ya yi magana a ciki, shi ma ya faɗi irin fifikon da Annabi alaihi salam yake da shi akan halittar Allah, ya faɗi dalilai da Alƙur'ani da siffofi. Shi ma mai ishiriniyar ya faɗi wa'annan. Sannan kuma ya faɗi cewa Abu Jahal da wayayye ne, ana jinsa ya fifici dukkan sa'anninsa a wajen basira, amma yayin da Annabi alaihi salam ya zo da ya gaba da shi sai zama duk duniya ba mai jahilci irinsa. To nan mahallin darasi ne ga al'ummar yau da ake ganin wayewa da ci gaba ya zo. Muddar mutum ya saba wa Annabi alaihi salam to zai zama shine jahilin jahilai, zai kwatanta asara irin ta Abu Jahal. Domin Annabi alaihi salam duk abin da ya zo da shi, in dai mutum duk hankalinsa da ya inkari ko ya ja to ya faɗi. Don ba a taɓa samun mai hankali ba in ba kizilani ne ya same shi ba, a ce abu ne Annabi alaihi salam ya zo da shi ya ja, ko mun kafircinsa sai ya da ya fi komai, amma in taɓewar ta taɓa shi sosai ce bai yadda ba. To masu sallah ya kamata mu kiyaye kanmu akan wannan. Kuma na son ƙara jan hankalinmu akan cewa yau mun samu kanmu a cikin haɗari, domin imaninmu da Annabi alaihi salam. In ka dubi Abu Lahab wanda Ƙur'ani ya zage shi ya ce ɗan wuta ne, ya fi mafi yawan mu amincewa Annabi su kanmu. Abin da nake nufi a nan, lokacin da ya tura ɗansa Utubatu ya je ya ƙare wa Annabi alaihi wato kalmomi marasa daɗi, idan sun yi tafiya fatauci kafin su dawo makakin abin ya zauna masa. Da ya zage shi sai Annabi alaihi ce Allah ya sallada maka kare daga cikin karnukansa. Da ya dawo gida ya ce na je na yi abin da ka sa ni, amma ya faɗa min kalma. Sai Abu Lahab ya ce to na tabbatar ba za ka tsira ba. Wannan irin fahimtar Annabi a haka mai sallar yau bai san haka ba. Wannan mai sallar yau ya san yadda haka yake bai sani ba. Ya ce Annabi a faɗi magana ya ce wannan ba za ta tashi mana tabbatar haka da ke. Abu Lahab wanda Allah ya saukar da suratul Masadi shi ya faɗi wannan, ya ce ba za ka dawo ba, kuma bai dawo ɗin ba. To mutumin yau Annabi sai karkai sai ce sai yayi, so da bai san haɗarin da zai fuskanta, bai san kimar wanda ya hana shi ba, bai san kimar ba. Kuma ya fifici mutane kafin ma Allah ya aiko shi alayhi salam. Abubuwansa wato suna da yawa sallallahu, sai dai mu ja hankalinmu akan wannan. Sannan Abu Jahal duk wannan jahilcin da wautar da suka kaɗe ta da Akhnas ibn Sharik ya ce ba ni labari a Muhammadun sadiqun am kazibun, sai da ya rantse da Allah ba da Lata da Uzza ba, ya ce inna Muhammadan la sadiqun ma ka zo Muhammadun qaddu. Na Muhammadu alaihi mai gaskiya ne, bai taɓa dar sabanin gaskiya ba tun da yake. To yau mai sallah nawa ne ya amincewa Annabi alaihi akan wannan, ya faɗi kalma ya yadda cewa wannan mai kalma bai taɓa faɗa sabanin gaskiya ban aiki da ita ba ruwan mutane. To da nake jan hankali mai hankali. Sannan wata cuta ta taho da ta shigo zamaninmu na ƙin Madina. In an tashi aikin hajji mutane ana rayya a zuwa Madina, ana nuna ba komai bace, ba komai bace, Madina ta wuce haka. Manzala sama shine da jikinsa yau a gurin inda yake kwance, billahi allazi la ilaha illa huwa, alharshi bai san bai kai gurin ba a duk alam ba inda yake nan. A kasidar da aka yi cewa wani Malam Abdulaziz ya karanta cewa dukkan alsama wato almala'ul a'la gaba ɗaya ya samu ɗaukaka ran da Annabi sai Isra'i ya shiga gurin. To inda yake ya fi ko'ina alfarka ce a gurin ba ta da iyaka. Kuma in muna so mu gane haka, cewa Madina ba ƙaramin guri ba ne. Abin da yi alaihi salamu bayan yaƙin Hunaini da ya tashi sallallahu sai ya raba raƙuma 100-100, ba ƙara Ibn Habis 100, ya ba wa Abu Sufyan 100, ya ba wa Safwan ibn Umayya 300. Da aka koma Madina sai mutanen Madina suka ji damuwa, kace duk ya rabar da Wannan ganimar ga 'yan uwansa na Maka duk sun koma gida da su, mu kuma bai ba mu komai ba. Annabi alaihi da ya ji wannan sai ce kada wanda ya tuba kayan yaƙi, in dai ansari ne su tafi gona su taru a kota gona ce su taru a nan. Suka tara, an tara itace mai yawa, sai ya hau kai ya zauna da ya salam ya ce su zo duk kowa da kayan fada. Bayan an yi fatahun Makka sai ya ce na ji abin da kuka faɗa mutanen Madina, mutan Makka sun kore ni kun karɓe ni, ce haka ne. Sun ƙi yarda da ni kun yarda da ni, haka ne. Ya ce amma ku sani dukkanin ku gumaguman wuta ne, ni na tsere da ku. Sai suka fashe da kuka suka ce alminnatu lillahi wa lirasulihi. Sai ya ce rabban da na yi kun yarda da shi? Su dukkaninsu sun koma gida da raƙuma, ku kuma kun komo garinku da Muhammadu Rasulullah sallama, shine zaɓen da na muku. Suka ce ai ba mu gane ba. To garin da annabi zaɓa ya komo, to ba fa wanda zai raina gurin. Mutan Madina suka gane wannan cewa ya baro Maka ya ba ko ina ya dawo garinsu. Ku je wannan duk su ce su tafi da raƙuma, amma ku manzala shine a garinku. Sai suka kama kuka suka ce sun yadda, amma an bi nati lillahi wal rasuli. To garin da annabi sai ke kwance yanzu, wanda yake da wannan alfarma, duk halitta ne ma take ta samu kusaci da shi alayhi salamu, a ce ka je ƙasar a dinga ca ba sai ka je inda yake ba. Wani irin butulci ne wannan? In kiyama ta tashi dole gurinsa za a koma, shi zai karɓe mu. Gashin baitin da ɗauko ya luzu bihi fil hashri abna'u ahli fayusi uhum birran, duk halitta sai ya yalwace su da alheri. In kiyama ta ba zai kuntata ba, sai yawa kowa kuma har da rara akan abin da yake da shi a gurin Ubangiji ta'ala. To wannan a ce yana nan a inda ya rayu, a inda ya kafa addinin musulunci, ya cika garin da sautinsa, alaihi da numfashinsa, alaihi da takunsa da ya tattaka a garin ya rayuwarsa, ya kuma kauda kafirci, ya kafa musulunci, ya dasa wa duniya adalci, ya dasa wa duniya rahama, ya dasa wa duniya ƙaunar juna. Alaihi wannan garin ya kamata ka je shi. Sannan daga wannan garin shine mundalak na musulunci, daga wannan garin hasken ya daga ya tafi ita kanta Maka, ya je yanta ta Ka'abar, ya cire mata gumaka, ya mai da ita guri tukunna. Wannan gurin da aka yi wannan shine abin rainawa. Farko da jan hankali yau mutane su kiyaye wannan. Duk mutumin da ya zo da wannan karatun dafi ya zo da shi, wanda duk ya bi shi to ba zai kare lafiya ba. Annaba sai ya fi gaban a yi masa irin wannan ɗiban da ake yi a yau. Sannan in magana ce ta mutane suna da jahilci, to gyara za ka yi cewa Madina zuwa ziyara ta baya cikin aikin hajji, to da wannan fiqihu ne, ba aƙida ba ce, baya ciki, zaman kanta take ita ma. Saboda ka fito da shi ka faɗa zaman kanta ke. In ka je, abin da ya sa hukumomin ƙasar suka yadda aje saboda alfarmarsa alayhi salam, ka samu dama daga garinku za ka iya ɗaura ɗamara zuwa can. To sai kuma ka tafi aikin haji, aka ce to an buɗa maka, je ka nan ka samu wannan alherin shi ma. To sai ka fitar da mutane ka ba ka soke ba, ce tun da mutane suka haɗa shi da aikin haji bari in soke, mutum ya tafi shi ma. Bai kamata a dinga wa ilimi irin wannan wato almundana da kuma ɓadda mutane da irin wannan abubuwan na rashin fahimta ko kuma son zuciya ba. Saboda haka nake jan hankali mai la'akari da wannan. Saboda haka wanda duk wata wadda aka yi wannan, Allah ya taya ta riƙo, Allah ya taimaka mata, kuma Allah ya fidda hassada daga cikin zukata, Allah ya sa mu amfana. Wannan duk haɗuwar da aka yi, ko a ina mutum yake, ko da farin ciki a zuci bai fito ba kowace irin kalma ba, muna roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala da mu da kowa kai mana tukuici da yardar Allah subhanahu ta'ala zaunanniya, kai mana tukuici da ƙaunar manzo Allah sama a gare mu zaunanniya, kuma kai mana baiwa da ƙaunar Allah subhanahu ta'ala ta gaskiya zaunanniya, kai mana baiwa da ƙaunar manzo Allah sama ta gaskiya zaunanniya. Muna roƙonka kai mana baiwa da ganin girman Allah subhanahu ta'ala zaunanne, kai mana baiwa da ganin girman manzo Allah sama zaunanne, ka mai da shi gado a cikin jininmu ilal firdausil a'la.
Kuma Allah ka maimaita mana, Allah ka ta ba mu tarkiya, ta ba mu tarkiya, ka ba mu da Annabi alaihi salam. Allah ka kyashe mu zamiya, Allah ka kyashe mu gocewa, ka kyashe mu zalla ta lisan, ka kyashe mu zallatul qadami. Allah ka dan fara mu ga Annabi alaihi salam, dan fara za mu bambar ba har abada. Allah ka shigar da mu aljannar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shigar da mu aljannar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shigar da mu aljannar ma'aiki sallama. Allah na roƙe ka, yanayin da musulmi suke ciki yau na ruɗiya da fagamniya, wanda ko wa'azin aka yi ba ma sa fahimtar me aka yi, Allah ka canja fahimtar musulmi daga wannan mummuna ta dawo kyakkyawa. Da inda aka faɗa musu gaskiya, Allah na roƙe ka ka buɗe a ayunan umyan wa azanan summan wa quluban gulfan. Allah ka buɗe a ayunan umyan wa azanan summan wa quluban gulfan. Allah ka buɗe a ayunan umyan wa azanan summan wa quluban gulfan, domin albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimake mu, ka rubuta mana tsaye daga cutar shubuha, ka rubuta mana tsaye daga cutar sha'awa. Sannan iyayenmu da kakanninmu da suka ɗora mu akan wannan, da ƴan uwansu da danginsu da malamansu da shunansu, Allah haɗuwar da muka yi da dukkan wani namu da yake rayuwar barzahu yau, Allah ka jaddada masa rahama, ka labe shi da rahama. Allah ka tunasar da shi abin da muka yi a nan, ka sa yardarka a ciki, ka kusanta su ga Allah subhanahu wataala, ka kusanta su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji mun roƙe ka ka raya su rayuwar barzahu aminina mudma'innina fi farhin wasu rurin, ka tashe su gobe alƙiyama aminina mudma'innina fi farhin wasu rurin ta talwa sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙe ka abin da muka roƙa musu mu ma mu zo mutuwa Allah ka cika mana da imani. Da abin da muka roƙa musu a barzahu da kiyama, Allah mu roƙe ka mu ma kai mana. Allah ka raya musulmi a wannan lokaci hayatan ɗayyiba, musulmin da za su zo nan gaba su ma Allah ka raya su hayatan ɗayyiba. Kai mana maganin kwata gwangwama ta duniya, dukkan takalibu da aka yi wa musulmi Allah ka yi mana magani. Allah ka ɗora musulunci da musulmi akan dukkan mukiya. Allah ka fidda zaga'inu ƙiyayya juna da hasada da ƙyashi da ke tsakanin musulmi. Allah ka maye gurbinsa da ƙaunar juna da taimakon juna da amincewa juna da kyautatawa juna zato. Allah ka taimake mu, Allah ka amsa mana. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu sayyidina Muhammadun nabiyika sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzu bika min kulli sharrin ista'azaka minhu sayyidina Muhammadun nabiyika sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka salihun, wa alaykal balagu wa bikal mustaghasu, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kama salla ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma tarham ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama tarhamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma tahannan ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama tahannanta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis.
Alhamdulillah.